Amma Malam Garba, na zaka je ne haka?
Kai zan je nema.
Me ya faru?
Mamar su Zumuɗi tana nan a gida ba ta da lafiya.
To kai banda ban kai na ke barin mara lafiya gida.
Shekaru na zan ɗiba an kai ta, na gama ko sisi ban da shi.
Kwantar da hankalinka, akwai mafita.
Ne mafita? Akwai mafita ne a gare ka?
Da shi. Da kwai wani rabul injiniya Maku dan mazaɓar Sabon Gari. Mai taimako ne, mai taimako al'umma ne, saboda haka bari in hanzari.
Kana nufin ka ce ciyaman ɗin Sabon Gari zaɓen da aka yi?
Kwarai kuwa.
To me zai iya, me suke iya yi?
Ai shi mai jiran taimako ne ko yanzu yanzu. Shi da kwai son talakawa da kwai agaji a duk lokacin da ake nema.
A'a, kai ya zo fa a samu matsala.
Na ce kai na bari na in ruga.
Kai ya tsaya to Kana da hanyar da za a gan shi ne?
Je ka ci gaba da kula da ita.
Kar fa a samu matsala, idan maman ta mutu da kai za a yi To shikenan.
Ba za a samu ba. Tafi ka.
Bari in je gan shi, ina ciki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya.
Malam, an dace. Na je gidan ban same shi ba sai matar. Amma matansa ta ya rubuta wannan adireshi na hospital. Ta ce a zo da shi. In aka je to za su yi mata komai. Komai da komai za a yi mata, babu wani damuwa.
Gaskiya ko idan ana samu a ce shugaban ƙaramar hukuma yana iya taimaka ma talakawan shi, ai lalle wahala ko zai kare.
Ai ya ma kare.
Ƙasa.
Ai shi wannan ai ɗabi'an sana'an shi ne taimakon al'umma. Sana'an
Gaskiya gaskiya ko mu ko al'umman Sabon Gari dole ko mu daga mu gode ma Allah.
Ai sana'an shi ne.
Dole mu al'umman Sabon Gari mai farin ciki.
Yanzu dai ba mu ga ta zama ba, ba wannan ba. A, mu gaggawan tashi mu tafi hospital.
Bari shiga da
Ai daga baya ka zo kwaso, amma yanzu mu Tashi mu je.
Sannu, tashi mu je.
Da wuri ki a hankali mu je.
Matsalan ka san kwana 2 ta daɗe bata ci nama ba.
Babu komai.
Ko sisi, ba ba
Za hannun ma da shi a cikin asibitin shi ke saya ma.
Mu je to.
Ƙarshe ma.